Gaba ta ƙarshe, shi yasa a koda yaushe na yi magana sai na jefa challenge, na jefa tahaddi, sai na ce wannan shine ƙur'aninmu. Dan Allah kada ka wani ɓata lokaci da wani ɗan tatsi ne, wani ɗan ƙata ƙalu Kala Kato, kowa ne yake da suna. Abu ɗaya ne, ni abin da nake cewa akar makalla, wallahi minti 5 ta yi ka gama, an yi jana'izarsa an gama. Mu ga ƙur'aninmu, dan Allah nuna min ina naka. Yana faɗi ya bindige kansa da dalili, babu inda zai motsa. Ga inda namu yake, kai ina naka yake? To da ya ji wuta, masussuka ya ji wuta. Daga ƙarshe sai ya canza matsaya. A'a, ni fa ba ina nufin duka hadisai nake nufi ba. Abinda nake nufi, hadisin da ya ci karo da aya, hadisin da ya zo da ta'addanci, hadisin da ya menene ɗayan ya ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To nan ne saboda ya siyasa ya kwasar wa waɗancan waɗanda ba su gane ba mabiya. To wannan ɗin ma muka ce bai ainihin wato bai sha ba. Babu wani hadisi ɗaya da ya zo yake promoting ɗin ɗaya daga cikin waɗannan. Idan kuma ya ce kule, to ai dama ba gida muka nufa ba, daga nan sai can. Ga mu da masu hayaki, an fitar da wani ana jiran su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazallahu bil khairati anna a'immatan lana naqalu Allah.